Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da shigowa a cikin tashar UG Channel TV. Sunana Amina Musa. Ga wata tsaraba daga cikin falalar watan Ramadana mai albarka. Yana daga cikin falalar watan Ramadana cewa tun daga farkonsa ake buɗe ƙofofin aljanna har zuwa ƙarshensa. Sannan a rufe ƙofofin wuta, a sanya shaiɗanu a cikin dabaibayi. Yin azumin watan Ramadana kan sanya a gafarta wa mutum abin da ya gabata na zunubansa. A cikin watan Ramadana, a daren Lailatul Qadr Allah yake saukar da bayanin abin da ya hukunta faruwarsa na shekarar bana zuwa shekara mai zuwa. Kamar yadda Alƙur'ani ya ambaci hakan a cikin Suratul Qadr. Yin sadaka a cikin watan Ramadana ta fi lada. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan wace sadaka ce ta fi lada, sai ya ce, sadaka a cikin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana, Allah ya saukar da Alƙur'ani ɗungurungum zuwa Baitul Izza a sama ta farko, sannan aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a rarrabe. Watan Ramadana shi ne watan da in kai tsayuwar sallah a cikinsa domin neman lada, a darensa Allah yakan gafarta maka abin da ya gabata na kurakuranka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, a cikin kowane dare na watan Ramadana, Allah yake ‘yanta bayinsa masu ɗimbin yawa daga cancantar zaman wuta zuwa aljanna. Watan Ramadana shi ne watan da yin aikin umra a cikinsa yake daidai da aikin hajji da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a hadisi. To masu kallon mu, a daidai nan zan dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.